من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan dukkanin yabo da godiya da jinjina ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawan shi ya sake haɗa mu a wannan guri mai tarin albarka, Masjidu Ijaba, a nan cikin garin Bauchi, a nan unguwa ta Ibrahim Bako New Extension. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon gyara ayyukanmu. Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu a wannan guri, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya haɗa mu a gidan aljanna Firdausi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa babu rabon wuta a cikin mu nan ɗin nan. Allah ya sa dukkan mu nan ɗin nan 'yan aljanna ne direct, babu hisabi, babu iqabi. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. A karatunmu na baya mun fara magana akan abin da ya shafi rantsuwa. Malam ya kawo mana, malam mai littafin Akhdari ya kawo mana, ya ce wajibi alaihi hifdhu lisanihi min aymani talaq. Wajibi ne mutum ya kiyaye harshensa game da rantsuwa na saki. Domin ga akwai buƙatan mu yi bayani akan abin da ya shafi rantsuwa, domin da yawa daga cikin mutane suna wasa da rantsuwa. To wasa da rantsuwa wasa da sunan Allah ne. Wasa da sunan Allah ko abu ne wanda bai dace ba mutum ya dinga wasa da sunan ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Mun yi bayani a taƙaice akan abin da ya shafi waɗanda rantsuwa take kulluwa daga gare su. Mun yi bayani akan wanda ko da sun yi rantsuwa, rantsuwansu ba ta yi ba, ma'ana babu hukuncin da zai hau kansu don sun warware wannan rantsuwan nasu. Muka ce na farko akwai mai bacci, na biyu akwai yaro ɗan ƙarami da bai balaga ba, sannan akwai mahaukaci. Duk waɗannan za ka iya samu sun yi rantsuwa, sun rantse da sunan Allah, amma rantsuwansu ko da sun warware babu kafara a kansu. Sannan mun yi bayani game da sharuɗanta. Sharaɗi na farko muka ce shi ne an takuna yaminu munaqidatan, ya kasance mutum ya rantse ne a zuciyansa da gaske, ya ƙulla wannan rantsuwan, ba lagul yamin ba. Muka ce akwai lagul yamin, shine yashashshen rantsuwa da mutane suka saba tsakaninsu da iyalansu ko tsakaninsu da abokansu. Wallahi kaza na saye shi, wallahi kaza da kaza, wallahi kaza, wallahi, wallahi, wallahi. Irin wannan rantsuwan Allah Tabaraka wa Ta'ala baya kama mutane da wannan laifin. Wallahi na sha ruwa, wallahi na gan shi, ya riga da ya saba, ya bi bakin shi. Shine la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Sa'annan gyaran da zan yi a nan shine magana kuma rantsuwa kuma da ya shafi cinikayya. Nan dama abu ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta. Da abin da za a yi ciniki ba so kai rantsuwa ka ce wallahi tallahi kaza na saya. A'a, ka faɗi gaskiya. In mutum zai saya ya saya, in ba zai saya ba ya cika ma rigan shi iska. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu shine an yahlifa mukhtaran, ya kasance ya rantse ne da zaɓin shi, da ganin daman shi. Fa in halafa mukrahan, idan ya kasance ya rantse ne a halin tilasta shi da aka yi, tilasta shi aka yi, aka ce sai ya rantse da Allah, sai ya rantse da Allah a halin tilas, lam tanaqid yaminuhu, to wannan rantsuwansa shi ma bata kullu ba, saboda faɗin manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi: rufi'a an ummati al-khata'u wan nisyanu wa mastakrihu alai. Ba a kama al'ummata da laifin da suka yi a bisa kuskure, da kuma laifin da suka aikata a bisa mantuwa, sa'annan da laifin da suka aikata a halin da aka tilasta su, aka matsa musu, aka takura musu, aka ce ko dai mutum ya aikata abu ya rantse akan zai aikata ko kuma a bakin ran shi. To wannan an tilasta shi ne, shi ma ba a kama shi da wannan laifin. Sharaɗi na gaba, alhinsu fi yaminihi, shine mutum ya warware rantsuwan. Idan aka ce warware rantsuwa shine bi an yaf'ala ma halafa ala tarkihi, shine mutum ya aikata abin da ya rantse ba zai aikata ba. Mutum ya rantse da Allah, ai ba zai sake taimaka ma wani ba, ina ya rantse da Allah kuma ya kulla a zuciyar shi, to idan ya sake taimaka masa shine alhinsu, ya warware rantsuwansa kenan. Kama law halafa Allah yukallimu Zaidan, Fakallamahu mukhtaran. Malam ya ce misali kamar ya ce ba zai sake yi wa Zaidu magana ba, sai daga baya kuma ya zo ya masa magana bayan ya ce ba zai sake masa magana ba, ya rantse da Allah, kuma ya kasance mukhtaran, da ganin damansa ne ya masa magana. Au taraka ma halafa ala fi'ilhi, ko kuma ya bar abin da ya rantse da Allah zai aikata, ya ƙi aikatawa. Kama lau halafa la yukallimanna Zaidan al-yawma, kaman ya ce yau wallahi zai yi magana da Zaid, zai yi wa Zaidu magana. Watakila wani abu kake nema a gurinsa, kana ta binsa cewa don Allah kai ma Zaidu magana, abin nan don Allah ina bukatan shi, sai ya ce wallahi yau zai yi ma Zaidu magana. To idan bai masa maganan ba, ya kasance kuma muhtaran zakiran bi yaminihi li yaminihi, ya kasance bai masa maganan ba kuma zaɓinsa ne hakan, ba tilasta shi aka yi ba, kuma ya kasance yana tune, yana sane, ba mantuwa yayi ba, to wannan akwai kafarar rantsuwa akan shi. Fa in hanisa mukrahan, malam ya ce idan kuma ya kasance ya warware rantsuwan ne ta halin tilastawa, aw nasiyan, ko kuma mantawa yayi, fala kaffarata. Malam ya ce wannan babu kafaran rantsuwa a kansa, li'annahu la ithma alaihi, saboda babu laifi a kansa. Wa man qala fi yaminihi, wa man qala fi yaminin mukaffaratin, duk wanda ya ce a cikin rantsuwan da ake mata kaffara, ya ce insha Allahu, ya ce in Allah ya yarda, to shi ma lam yahnath, shi ma ba zai yi kafaran rantsuwa ba. Mutum ya ce wallahi tallahi insha Allahu zai yi magana ma Zaidu yau kam, kar ka damu. To wannan insha Allahun da ya faɗa, ko da yana sane ya ƙi ma Zaidun magana, tunda ya ce insha Allahu, babu kafara shi ma a kan shi. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi, man halafa faqala insha Allahu lam yahnath, duk wanda ya rantse da Allah a cikin rantsuwan nasa ya hada da insha Allahu, wannan shi ma babu kafaran rantsuwa a kan shi. Sa'annan wa yusannu alhinthu fil yamini idza kana alhinthu khairan, sunna ne mutum ya warware rantsuwansa idan warware rantsuwan shine mafi alkhairi. Wannan sunna ne ka warware rantsuwanka idan warware rantsuwan shine mafi alkhairi, to in ka warwaren ka aikata sunna. Kaman halafa ala fi'il makruhin, kaman mutum ya rantse da Allah zai aikata wani abu da aka karhanta, wani abu makruhi, aw tarki mandubin, ko kuma ya rantse da Allah ba zai aikata wani abu da ya kasance mai kyau ba, ba zai aikata kyakkyawan abu ba, to wannan sunna ne ya warware wannan rantsuwan nasa, kar ya aikata wannan makruhin ko kuma ya aikata wannan abin da shari'a take so ɗin nan. Wa in halafa ala fi'il mandubin, in ya rantse akan aikata wani abu da shari'a take so, aw tarki makruhin, ko kuma abin da wani shari'a ta kyamace shi, kuriya hinthu, to a nan makruhi ne ya warware rantsuwan. An fahimta? Mutum ya rantse da Allah zai yi azumin nafila, to nan makaruhi ne ya warware rantsuwa. Ko kuma ya rantse da Allah yau dai tunda ina jina da kuɗi 50,000 dan yi sadaka na 2,000, ya rantse da Allah, to nan makaruhi ne ya warware rantsuwa, ya je ya yi sadaka da 2,000 nan, ya zo ya yi kafaran rantsuwa. Za mu je inda kafaran rantsuwa take insha Allah a gaba. Aw tarki makruhin, ko kuma ya ce ya rantse da Allah zai aikata, zai bar wani aiki wanda shari'a ba ta so, zai bari, to nan ma makaruhi ne ya warware rantsuwa. An fahimta? Wa ala fi'li wajibin aw tarki muharramin haruma hinthuhu, duk mutumin da ya rantse da sunan Allah kan cewa zai aikata wani abu da ya kasance wajibi ne a kansa ya aikata, aw tarki muharramin, ko kuma ya rantse da sunan Allah akan zai bar wani abu da shari'a ta haramta, to nan kuma haramun ne ya warware rantsuwansa. Misali, wa ala fi'ili wajibin, misali kaman azumi, mutum ya rantse da Allah zai azumci watan Ramadan gaba ɗaya, Tun daga farkon wata da aka kalla har zuwa ƙarewan watan Ramadan. Kaga dama can wannan abu ne wanda ya kasance wajibi ne akan shi aikata. Saboda haka dan ya rantse da Allah, kaman ya sami ƙarin ƙarfin gwiwa ne. Watakila dama yana wasa ne da azumin watan Ramadan ɗin, sai ya ce wallahi wannan watan kam ba ni ba wasa akan abin da ya shafi azumin watan Ramadan. Wallahi ya ce sai ya azumci watan Ramadan gaba ɗayansa kacokan ɗinsa, tun da gashin nan yana da lafiya, babu wani abu mani'i, wani abu da zai hana shi aikatawa. To wannan haramun ne ya warware rantsuwan shi, haramun ne ya warware rantsuwansa ana. Ko kuma wani abu da ya kasance haramun ne ya aikata, ya ce wallahi ba zai sake aikatawa ba, kaman sata. Mutum ya ce wallahi ba zai yi sata ba, dama can sata haramun ne. To idan ya rantse da sunan Allah ba zai sake yin sata ba, ko ba zai sake yin zalunci ba, ko ba zai sake ɗaukan kayan wani ba, wannan haramun ne ya warware rantsuwansa. Wa ala fi'il muharramin aw tarki wajibin wajaba hinsuhu. Idan kuma mutum ya rantse da sunan Allah akan zai aikata wani abu haramu, ya ce wallahi tallahi, ba shi yana da wayo ba, ya gama da barbarinsa, ai ina nan ina bibiyansa, rana ɗaya tak dan yi wuf in ɗauke kayan, shi kenan mu ga ta tsiya, ko kuma mu je mu fasa masa shagon, ko kuma mu je mu ɗauke mashin ɗin, ko kuma mu je mu tsare shi a hanya mu ci masa mutunci. Ba ya rantse da sunan Allah zai aikata wannan abin haramun ba? To malam ya ce a nan wajibi ne ya warware rantsuwansa, tunda ya rantse da sunan Allah akan zai aikata sabon Allah. Nan kan wajibi ne, dole ne ma ya ma warware rantsuwansa. Aw tarki wajibin, ko kuma ya ce ya rantse da Allah ba zai aikata wani abu da shari'a ta wajabta masa a kansa ba. Shi ma a nan wajibi ne warware rantsuwansa, ya ce wallahi tallahi ba zai sake biyayya ma iyayensa ba akan abin da bai saba ma shari'a ba. To kaga wannan yayi rantsuwa ne akan abin da ya kasance wajibi ne a kansa. To wannan wajibi ne ya zo ya warware wannan rantsuwan, wajibinsa ne, tilas ne. To za ka samu kuma wasu mutanen sukan sanya rantsuwa ta hana su aikata alkhairi, ko ba a samu yanwa? Ana samu. Shi ne Allah tabaraka ta'ala yake cewa wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Kar ku sanya rantsuwan da kuke yi da Allah ta hana ku aikata kyakkyawan aiki ko kuma sulhu tsakanin mutane. A ce Malam Abubakar, don Allah ka biya mu wannan bawan Allah makaranta, ai kuɗin makaranta. Ai na rantse da Allah ba dan sake biya masa, ai na riga da na rantse, ni ku daina haɗa ni ma da sunan Allah, ai na rantse, da ban rantse ba ne shine, amma yanzu na riga da na rantse da Allah ba nan sake biya masa kuɗin makaranta ba. To shine Allah ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru. Kar ku sanya rantsuwan da kuke Allah da Allah ta hana ku aikata alkhairi. A'a, wannan ma laifi ne. Ka ce za ka rantse da Allah, wannan rantsuwan da Allah ta hana ka aikata wani kyakkyawan aiki, wannan laifi ne ma gaba ɗaya. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Wa tuslihu bainan nas, sa'annan sai kuma sulhu a tsakanin mutane. A zo ana ce ma wane don Allah ka dawo da iyalinka, kaga akwai 'ya'ya, akwai kaza, akwai kaza, ai na riga da na rantse, na riga da na rantse ba za ta dawo ba. Ka ji fa, ana haɗa shi da sunan Allah, wai yana cewa ya riga da ya rantse, shi dai wannan sulhu da ake nema da shi a yi ba za a yi shi ba, saboda kawai su tara ina su ina su su tafi, ya riga da ya rantse. Kuma inda akan wani abu ne tuntuni ma wani ma ba zai san ma ya yi rantsuwan ba, zai warware, watakila ma ya kafaran ko ba zai kafaran ba can masa. Amma an zo a yi sulhu da shi ko tsakanin shi da abokin shi ko da iyalinsa, ya ce ai ya riga da ya rantse da sunan Allah. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya hana mu aikata haka. Wala taj'alullaha uratan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Sannan wa man harrama halalan siwa zawjatihi, duk wanda ya haramta wani abu da Allah tabaraka ta'ala ya halatta masa banda matansa, li'anna tahrimaha ziharun, saboda duk wanda ya ce ya haramta ma kansa matansa, to wannan zihari yayi, ba rantsuwa yayi ba. Duk wanda ya rantse da Allah ya ce matansa haramun ne a kansa, To wannan ba rantsuwa ya ba, babu hukuncin rantsuwa a kan shi, hukuncin zihari ne a kan shi. An fahimta? Shine ya ce suwa zaujatahu. Malam ya ce sawa'un kana allazi harramahu min amatin aw ta'amin aw libasin aw ghairihi. Yace daidai ne abin da ya haramta ma kansa nan baiwansa ne, ko wani abinci ne ya ce ba zai sake ci ba, abincin ya zama haramun a kansa, ko wani abin sha ne. Ka ƙaulihi, kaman faɗinsa, ma ahallallahu alayya haramun, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta min ɗin nan, to yanzu haramun ne a kaina, misali kenan shi yake faɗa. Au ƙala, ko kuma ya ce ta'ami alayya kal maitati, abinci na ya zama haramun a kaina. Lam yahrim alaihi, malam ya ce bai haramta a kansa ba, tunda ai shi baya halatta halal, baya haramta haram, kuma abin nan bai zama haramun a kansa ba, ƙarya yake. To me hukuncin da yake kansa? Shine li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala sammahu yaminan, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya aikata ɗin nan ya ambace shi a matsayin rantsuwa ne. Duk wanda ya haramta ma kansa halal, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan aikin da ya aikata a matsayin rantsuwa. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, dan me kake haramta ma kanka abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta maka? Me yasa kake haramta ma kanka abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta ma? Ila qauli, har zuwa faɗin sa, faɗin Allah kenan, qad faradallahu tahillata aymanikum, haqiqa Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta muku kafaran rantsuwanku. Rantsuwa tana da kafara. Wal yaminu ala shay la tuharrimuhu, mutum ya rantse akan wani abu, wannan abun baya zama haramu akan shi. Wa talzimuhu kaffaratu yaminin in fa'alahu, kafarar rantsuwa tana wajabta a kansa idan ya aikata wannan abin da ya ce ba dai aikatan ba, ya rantse da sunan Allah. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, qad faradallahu tahillata aymanikum, haqiqa Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta muku kafarar rantsuwanku. Ai at-takfiru. Wa sababu nuzuli hadhihi al-aya, dalilin saukan wannan ayan, annahu sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah tsaya da mace Allah tabbata a gare shi, kala ya ce lan a'uda ila shurbil asli, ya ce daga yau kan badan sake shan zuma ba. Wani abu ne ya faru tsakanin shi da iyalan shi. Manzo Allah sallallahu ya kasance yana son zuma, to yakan bi ɗakunan matan shi domin ya je ya ji damuwansu, su ɗan yi taɗi. Wannan abin yana ɗebewa mata kewa. Ko da matanka guda biyu ne, ko guda uku ne, ko guda huɗu ne, kar a ce wai dan yau ɗakin wance nake shi kenan ba ni ba ɗakin sauran. A'a, ka ɗan samu lokaci kana bin kansu, kana jin yau halin da ake ciki, kana jin halin da ake ciki. To manzo Allah sallam yana yin haka, yana bin kansu. To akwai gurin da akwai ɗakin da yake zuwa, in ya je nan kuma da a kula da shi, da a bashi zuma, dama yana son zuma. To zai ɗau lokaci, saboda shan zuman ga taɗi, zai ɗau lokaci fiye da gurin da ba za a bashi zuma ba. To sai abin nan yana buƙanta musu rai, abin nan yana cin su, kishi yana tashi. Sai suka haɗa kai da Nana Aisha da Nana Hafsa, ummatul mu'minin, suka haɗa kai suka ce to ya kamata mu ɗau mataki, lalle lalle ba za mu bar wannan abin ya ci gaba ba. To me za a yi? Ɗayan ta ce idan ya shigo ɗakin ki kawai kawai ki toshe hanci, ce ɗan yi haka, ɗan matsa. Manzan Allah fa sai su ɗan kawai daga in kai me ne. To da manzan Allah baya son wari ko kaɗan, baya son wani bashi bashi, wani tsamu tsamu. Manzan Allah mai tsafta ne, khairu khalqillah. Ya za a ci yana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin da yake son turare, kuma a ci yau gashi yana ɗan tashi tashi. Kun ga abin mata fa malam. Wannan ya zo gurin wannan ta masa haka, ya zo gurin ta ƙarshe ya ce to in Allah yi to dai daga yau zuma kan ba dan sake shan zuma ba. Amma wannan sirri ne tsakaninsa da ita.
Kar ta gaya ma kowa. Sai ta je ta samu ‘yan uwanta, ‘yar uwarta, albishirinki. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya ce ba zai sake ma shan zuman ba. Shikenan muga ta karewa, manzo Allah ya daina shan zuman ma. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtagi marzata azwajik. Me yasa kake haramta ma kanka abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta maka saboda neman yardan matanka? Kad faradallahu tahillata aymanikum. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta muku yin kafara a lokacin da kuka yi rantsuwa da Allah. Kun ga iyayenmu, iyayen muminai, kun ga dai abin da suke yi na kishi a tsakaninsu. Saboda haka dan matanka suna irin wannan takun saƙan, abu ne wanda yake da asali. Yawwa, Allah ta'ala ya datar da mu. Wa man qala, duk kuma to ga wani kuma guri mai khatir wanda ya kasance mai hatsari, saboda haka mutane su yi taka tsantsan. Za ka ji wani yana cewa wallahi tallahi in ya aikata abu kaza Allah ya tsine masa, ko kuma in ya aikata shi kafiri ne, ko kuma in ya aikata wannan abin shi ba yahude ne ko shi ba nasare ne, ko kuma in ya aikata wannan abin yana bauta ma wani koma bayan Allah, ko kuma in ya aikata wannan abin ya barranta da Allah tabaraka ta'ala, ko kuma in ya aikata wannan abin ya barranta daga musulunci, ya fita daga musulunci, ko in ya aikata wannan abin ba shi ba Qur'ani, ko kuma in ya aikata wannan abin ba shi babu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya kawo wannan misali, kuma akwai mutane wanda suke aikata irin wannan abu. To wannan laifi ne. Ya kasance wani abu mai hatsari kana rikito shi makanka. Ɗan adam akwai ƙarfin hali. Ya rantse da Allah akan in ya sake aikata abu ba shi ba Allah. Ka rasa abin da za ka yi janyo makanka sai irin wannan ka tobara. Rantsuwan ma ba dole ba ne. Kawai in ba za ka aikata ba, kawai mutane su gani a aikace ba za ka aikata ba, ba sai ka tsaya kana rantsewa ba. Wa nahwi zalika shine wa man qala, duk wanda ya ce huwa yahudiyyun, in ya aikata wani abu ya zama ba Yahudi, au kafirin, ko kuma ya kafirta, au ya abudu ghairallah, ko kuma yana bauta wani kuma bayan Allah, au bari'un minallahi, ko kuma ya barranta daga Allah tabaraka ta'ala, aw minal Islami, ko kuma ba shi ba musulunci, aw minal qur'ani, ko kuma ba shi ba alqur'ani, aw nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ba shi ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hanyar manzan Allah daban, shi ma hanyarsa daban. Allah ya kare mu. Wa nahwi zalika, da makamancin haka. Shine ce aw in lam yaf'alhu, ko kuma in bai aikata ba. Misali mutum ya ce wallahi ya rantse da Allah, ya rantse da Allah in bai saki matansa ba shi kafiri ne, ko kuma ya rantse da Allah yau in bai sha giya ba ba shi ba musulunci, ko kuma ya rantse da Allah yau idan bai haɗa wane da wane faɗa ba ba shi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya aikata haka hukuncinsa faqad fa'ala muharraman, haƙiƙa ya aikata wani abu wanda ya kasance haramun mai girma, wa alaihi kaffaratu yaminin, kuma wajibi ne yayi kafaran rantsuwansa bihinsihi idan ya warware wannan rantsuwan nashi, wajibinsa ne. A satin da ya wuce da insha Allah mun ce damu yi magana kan abin da ya shafi kafarar rantsuwa. To yanzu muka zo faslun fi kaffaratul yamin, fasalin da zai mana magana akan abin da ya shafi kafara na rantsuwa. Muna ƙara ba da haƙuri insha Allah sai dai sati na gaban Allah da za mu ci gaba daga yadda muka tsaya. ‘Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kiyaye rantsuwan da muke yi da sunan Allah. Allah yana cewa wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwanku. Mu daina yawan sake baki ko da yaushe rantsuwa, ko da yaushe rantsuwa ba shi da amfani, domin Allah tabaraka ta'ala ba wasa ba ne. Allah ya huce a tsaya ana wasa da shi. Allah tabaraka ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ta'ala ya Warware mana dukkanin damuwar da ke kanmu. Wanda suke samu matsala na jari, Allah ta'ala ya ɗora su. Dama Allah ne shi ke ɗorawa. Duk wanda yake nufin mu da makirci ko sharri, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka mayar musu da sharrin su da makircin su kansu. Allah ta'ala ka ƙara ɗauka musulunci da musulmai. Allah ta'ala ka albarkace mu, ka albarkaci rayuwar mu, ka haɗa mu gidan aljanna firdausi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.